Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu rabin lokaci da muka je. Da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta shi wannan shiri, wato Al'imama fil Qur'an, yana zuwa muku ne daga wannan tasha taku mai albarka, kuma kamar yadda aka sani shiri ne mai matuƙar mahimmanci. Da fatan masu kallon mu za a ƙara sa wato a dasa kunnen basira don jin shi wa'annan abubuwa, wato musamman ayoyi da ruwayoyi wanda malami yake kawo mana, yake mana bayani a kansu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah malam, sai a ci gaba mana daga inda aka tsaya.
Insha Allah.
Na'am.
Na ji kafin mu ci gaba da wannan bayani mu kawo batun da manyan maluman tafsiri suka yi zance da urafa'u da suka tafi cewa wannan aya ba zai yi dora shi akan Adam Abul Bashari ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za mu zo mu yi wannan bayani.
Haka.
Da farko akwai wasu kalmomi da suka zo cikin wannan aya ya kamata mu yi bayanin su.
Na'am.
Farko Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am.
Kaga idan muka ce khalifa shine mai wannan ke naftan wani, yani wani sawa'an ba shi ne ko ya yi tafiya ko ya mutu, sha ce wannan khalifansa kenan.
Na'am. Haka. Eh, wannan halifansa ne, haka ne ƙwarai.
Yani shi zai zamna mai a kujeran nasa ko a matsayinsa, ko ya aike sa wani wuri a ce wannan khalifansa kenan ya aike sa.
Haka a matsayinsa haka. Haka ne.
Hakikatan wannan ma'ana duka ba zai yi mai mu dora shi akan Allah subhanahu wa ta'ala ba, saboda Allah baya mutuwa, Allah ko lokaci yana nan, Allah ba gajiyayyen sarki ba ne balle ya sa wani ya taimaka masa.
Na'am. Wani ya taimaka masa, haka ne.
Saboda shi khalifanci da wannan ma'ana a cikin wannan aya ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba, haka ne.
Kagan mutum zai sanya wani khalifansa kamar yadda muka ce, imma zai bar duniya ya ce wani shine khalifana, ko zai yi tafiya ya ce kai ne khalifana, ko dai baya da lahiya ya ce kai ne khalifana a cikin lamurra, ko a'a gashi amma rauni ya sa bai yayi komi.
Wane shine halifa na ƙwarai. Na'am. Ko baya nan ma, na'am. Haka ne.
Wannan duka ma'anan me ba za mu ya me mu fassara shi a wannan ma'ana ba.
Haka.
Akan haka khalifanci huna a wannan bagire wani ma'ana daban ne, kamar da za mu zo mu yi magana shine khilafatul asma'iyya.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Wannan za mu zo mu yi wannan bayani.
Na'am.
Bayan haka kaga aka ce wani khalifa, ai ya kamata akwai wani da mai keke mai ya sa shi wannan,
Yana iya sa shi haka wanda yake, na'am.
ya zaɓe sa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To wannan khalifa khalifan wane ne?
Lallai fa shine abin tambaya.
Abin tambaya.
Ƙwarai.
Wasu suka ce wannan khalifan an sanya shi ne ya zo a doron kasa, akwai wasu mutane da suka zo suka yi barna, to shi ya zo ya zama khalifansu.
Na'am.
Amma wannan ba nan ba abin da za mu karɓi ba ne.
Na'am.
Wannan khalifan Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Allah shi ya sanya wannan khalifa, kamar yadda ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ba wani ta'wilin da mutum zai yi.
Haka ne.
Akan wannan bayani kuma akwai karina da yawa da ke nuna wannan abin nan. Na farko, da yake wannan khalifan khalifan Allah ne, ba khalifan wayansu halittu ba ne da suka zamna ban kasa suka shude.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akan haka inda khalifan wayansu mutane ne da suka zamna ban kasa ko aljannai da suka yi barna a ban kasa, da mala'iku ba za su yi mamaki ba.
Haka ne.
Da mala'iku ba su ce ma Allah ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Me yasa suka yi wannan tambaya?
Haka ne.
Su yi wannan tambayan ne, sun nemi wannan bayani ne saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala sarkakakke ne. Allah baya barna.
Na'am.
To kai da baka barna, ya za ka sanya wani khalifa ya zo yana barna a ban kasa, yana zidda jina-jinai?
Na'am.
Shi suka ga me ba wani munasaba tsakanin shi khalifan da wanda zai khalifance sa, ba wani munasaba.
Na'am. Ba wani munasaba.
Sai yasa sai suka yi mamaki.
Na'am.
Kamar yanzu aka kai malami, za ka sanya khalifanka, sai ka sanya khalifanka abin nan kafinta, mutane za su yi mamaki.
Ce fage ne na ilimi ma da karatu, shi kuma wannan ilimin na kafinta ne yake da shi.
Wannan fage ne na ilimi na ka gani ko?
Haka ne ƙwarai.
Kai Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sarkaken sarki, sarkaken sarki, baka barna, kana son alkhairi, za ka sanya wanda zai zo yana zidda kasa kuma ka ce shine khalifanka.
Na'am.
Kaga wannan shi ke nuna cewa wannan khalifa khalifan Allah ne.
Halifan Allah ne ƙwarai da gaske.
Sannan kamar yadda muka yi kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ba khalifan wayansu ba ne, ni zan sanya wannan khalifa.
Ni zan sanya, haka ne.
Lamari na farko kenan. A cikin wannan aya, mun ce daga aya daga 30 zuwa 34.
34, na'am.
Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. To nan ne mushkila yake. Asma'a kullaha, wannan sunan nake duk baki ɗaya.
Baki ɗayansu.
Allah ya sanar da mai Adam.
Da Adam. Haka.
To za mu zo mu yi bayani. Nan ne malumman urafa'u da muhaqqiqai a cikin tafsiri suka ce muna da Adam guda biyu.
Adam guda biyu, na'am, haka ne.
Mun zance mun rarraba tsakanin ilimi wanne yake mai husuli da huduri.
Na'am.
Shine ilimin da muke koya, ilmin husuli ne.
Haka ne.
Amma mutum ka zamna kana jin yunwa ko kana jin kishi, wannan ilmin huduri ne, kana jin shi.
Na'am. Huzuri,
Wani ka bai ji.
Haka.
Wannan ilimin da wannan ababen da mai Allah ya sanar da Annabi Adam, wannan sunan nake.
Annabi Adam, na'am.
Ba wai me ya gwada mai kamar yadda wayansu ruwaya suke fada, wannan kwano ne, wannan akushi ne, wannan kaza ba ne.
Na'am.
A'a, an bijiro da su ne gabansa, yana ganin su,
Na'am. Haka ne.
yana shi'urin su. Ba wo kawai fahimtansu ne mai aka nuna masa ba, suransu ne aka nuna masa ba, a hakikaninsu ne.
Na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Wannan lamari na uku kenan. Akan haka Annabi Adam, akan wannan ilimin, Allah mai ya fifita shi akan mala'iku.
Haka.
In ba don wannan ilimin wani nau'i ne na ilimi ba, inda irin wannan ilimin da muke a ce maka malam wannan kofi ne, wannan cibi ne, wannan kaza ne, ai mala'iku ma sun su koyi wannan.
Na'am. Na'am. Haka ne ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Aslan malam, mala'iku ba su bukatan su koyi wannan.
Haka.
Mala'ika bai bukatan ka ce mai wannan kaza ne. Mala'ika bai buƙata, saboda me? Su duniyan da suke komi su kun faye kuni ne.
Na'am. Haka ne.
Abin nan halartowa gabansu ne.
Eh, haka ne.
Ba su bukatan wannan lamarin. In haka ne da sun fi Adamu kenan. Saboda ni da in ke bukatan lafazi yanzu haka, idan kana son ka ce min teku, ka nuna min teku, ai ba ka yi ka doko teku ka nuna min.
Ina, ba zai yi ba.
Sai ka nemi taimakon mai lafazi, sai ka ce mai teku, shan sawwara shi a mai a hankali na, a ƙwaƙwalwa na.
Haka ne. A ƙwaƙwalwa. Haka ne. Na'am.
Amma su mala'iku ba su bukatan wannan. Akan haka wannan wani ilimi daban ne da yake da wasitan wannan ilimin ne Allah ya fifita Adam akan mala'iku.
Haka.
Sa'an nan bayan haka shi wannan ilimin da yake mala'iku ba sun yi mai sun fahimci wannan ilimin ba, gane shi ma me ba su ya su fahimci wannan ilimi, ba su ya gane wannan ilimi, ba su ya dokan wannan ilimi.
Ba su iya fahimta. Haka ne.
Sai sa nan sai Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adam. Allama.
Haka ne.
Amma mala'iku mai ya ce? Qala anbi'uhum bi asma'ihim. Bai ce allimuhum ba, ka ba su labari.
Na'am.
Yani bambanci tsakanin me ka koyi abu ka gane da a baka labari.
Da a baka, haka ne ƙwarai.
Yani sai sa muka ce wannan ilimin ba irin wannan ilimin namu ba ne.
Ilimin, haka ne ƙwarai.
Akan haka mala'iku ba su yi me sun doki nauyin wannan ilimin ba. Sannan wani lamari da ke cikin wannan aya, Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Wannan sunan nakin da Allah ya nuna ma Annabi Adam, ya koyar da Annabi Adam, sannan ya bijiro da su me a gun mala'iku, akan mala'iku.
Da mala'iku. Na'am.
Hali in ne yake cewa anbi'uhum bi asma'i ha'ula'i. Wannan yana nuna muna aradahum alal mala'ika asma'i ha'ula'i, cewa wannan ababen ambaton sunan nakin ababa ne mai da yake suna da rai,
Na'am. Haka ne.
suna da shu'uri.
Suna da, na'am. Ƙwarai da gaske.
Suna da rai, suna da shu'uri. Ba kofi akushi mene, abu ne da yake mai suna da shu'uri.
Haka ne.
An bi'um bi asma'i ha'ula'i.
Haka ne.
Ha'ula'i damiri ne wannan mai ake itlakin shi kan abu masu hankali.
Masu hankali, haka ne.
Suna fahimta. To kaga wannan wani ilimi ne da yake mala'iku ba su su fahimci wannan ilimin.
Haka.
Akan haka zai tabbata cewa wayannan sunan naki da yake shi khalifan Allah ya koye su, ya fahimce su, suna da hankali, suna da shu'uri, ba lafazi kawai ba ne da fahimta da sauti.
Na'am. Na'am.
Inda lafazi kawai ne da sauti, wannan Adam bisa mai cancanci mai zama khalifa. Inda lafazi ne da sauti, da yau menene bambanci na da Adam? In dai lafazi ne da sauti, a ce wannan kaza ne, ai mala'iku ma sun su koyi wannan.
Da sauti kawai. Na'am. Na'am. Haka ne.
To wannan shi ke nuna muna cewa wannan abin da ya sa Adam ya cancanci ya zama mai khalifan Allah, mala'iku ba su cancanci khilafan Allah ba, wasu ababai ne da yake mai suna da shu'uri.
Na'am.
Akan haka zai kasance darajansa a gun Allah subhanahu wa ta'ala da darajar mala'iku ba ɗaya ba ne. Akan haka ne ya cancanci mala'iku su masa sujjada.
Shi masu
Ba kamar yasa za su masa sujjada? Yana da abin da me ba su da shi. Ya yi ya doki wani nauyin da yake su mala'iku me ba za su yi su doki wannan nauyin ba.
Wannan nauyin ba, haka ne.
Babu shakka akwai saɓani tsakanin mufassirai cewa yani wa'allama Adam al-asma'a kullaha, wannan sunan nakin menene? Ya zo cikin ruwaya, hatta cikin ruwayan Shi'a an yi bayani, aka kawo masadi abin na misdakai daban-daban kan wannan sunan nakin.
Na'am. Na'am.
Babu shakka wannan kamar da muke fada wani tatbiki ne a cikin abin da aka sanar da Adam. In ba haka ba, wannan ma'anan ko mu ce wanne ya zo ya tambayi imami cewa me ake nufi da asma, idan Imamu ya ce mai masala abin da ake nufi da asma akushi, cibi, menene, shi wannan mutumin abin da zai fahimci kenan.
Na'am. Haka ne ƙwarai.
Saboda umirna an nukallima nas ala qadar uqulihim.
Alaƙa na'am.
Idan aka wuce da shi wannan ba zai fahimci ba.
Ba zai gane ba ƙwarai da gaske.
Sai sa sai a bashi mai wanda zai gane.
Haka ne.
Sai sa zaka ga a imma mutane daban-daban sun zo su musu tambaya ɗaya, kowanne da jawabin da suke bashi.
Na'am. Haka ne.
Saboda kowanne cikinsu da mai da abin da zai fahimta.
Na'am. Haka ne.
Kaga yanzu aka yaron da yake aji na biyar, idan ya zo maka wani tambaya, jawabin da za ka bashi, wanne yake mai yake university ya maka wannan tambaya, ba wannan jawabi za ka bashi ba.
Na'am. Tambaya haka ne. Haka ne.
Hususan ya zama irin wannan bahasi, yani abu ne da yake mai ba abu ne da yake zahiri ba, ba jawabi dai za ka ba su ba ka bashi.
Haka ne. Lallai haka ne ƙwarai da gaske.
Kamar wani ya zo ya tambayi Amirul Mumin cewa shin ya yiwu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duniya alhali da girman duniya a cikin kwai, alhali mai da kankantan mai kwai?
Da girmanta. Eh, na'am.
Amirul Mumin ya ce masa wannan ba zai yiwu ba. Duniya mai da girmanta da ba zai yi ba.
Da girmanta da wannan azuma tata. Na'am.
Sai ce wannan ba ce ba Allah cewa gajiyayye ba ne, abin da ka tambaya ne ba zai yi ba,
Na'am. Na'am. Wato ba Allah ne ya gaza ba.
ba Allah ne gaza ba.
Na'am.
Masala yanzu alan misali, idan malam wannan pen masala, wannan biro, idan za ka jefa biro ga a inda muke zamne nan, Allah ka jefa shi wurin mita nawa?
Na'am, haka. Na'am. Na'am.
Wurin mita 5.
Na'am.
To amma wannan takaddan fa, komin karfinka ba kai ka jefa shi ya wuce mita 2.
Haka ne. In ba za ka mita, haka ne ƙwarai.
Kai ne no, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
To wannan mushkila karfinka ne ko wannan?
Lallai. Na'am.
Shi wannan takaddan ne me ba zai je ba, bi da kabiliyan ya je, amma kai kana da kuduranka.
Lallai shi ne ba zai je ba. Haka ne. Haka ne. Na'am.
Wani kuma zai zo ya tambaye shi, shi ya ce masa a zai yi mana, ya ce baka ga yanda Allah ya sanya duniya da girman duniya a cikin wannan kwayan idanuyanka ba?
Gani. Na'am.
Saboda shi ba mai wannan bayani ba ya rikice, ba zai gane ba.
Ba zai gane ba. Haka ne. Sarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki.
Subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Akan haka Shi wannan ilimin da aka nuna ma Annabi Adam ala nabihina wa alihi wa alaihi salam wani ilimi ne mai keɓantaccen ilimi.
Haka.
Su mala'iku mai ba za su doki nauyin wannan ilimin ba.
Haka ne.
Babu shakka shi wannan khalifa da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, khilafancin Ubangiji ne.
Haka ne.
To mu wannan muke cewa khilafancin Ahlul Bait ba na zaɓe ba ne.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Ba wani batun zaɓe. Saboda kaga mutane idan ka gama sifiri sifiri hal miliyon nawa zai baka? Sifiri zai baka.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Lallai fa.
Mutane koya suke in dai ba ma'asumai ba ne a wurin zaɓe sun yi kuskure.
Haka ne.
Kuma shi mutum idan ba ma'asumi ba ne zai rudi mutane ya nuna musu wani hali bayan an zaɓe sa kamar yau da muke gani.
Lallai fa ga misdaƙi nan muna gani yau.
Da ake muna gani an rudi mutane ana ga kai wannan zai kawo mai zai kawo canji da hutu, gashi ya zo yana gallaza ma mutane.
Ƙwarai da gaske. Zai kawo canji. Da gyara. Ga nan mutane ana ganin canji a jiki.
Mutum kenan. A sai sa wurin zaɓen manzannai da khalifofin manzannai Allah bai sa wannan hannun mutane ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Manzannai da suka shude khalifofinsu ba mutane suka zaɓe su ba. Annabinmu ne za a zaɓe mai halifofi?
Na'am.
Akan haka wannan khilafanci ne da yake mai na Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Duk wanne zama wannan halifa zai zama mazahari da tajalli ne na sunan Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Ƙwarai da
Ai malam ya kamata al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam su gane.
alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Mu mutanen da muke riya muke cewa su ne khalifofin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
In kana son ka fahimci wani abu wani hakika, ka duba wurin wa suka yi karatu.
Haka ne.
Tun daga Imamu Ali salamullahi alai har zuwa Imamul Mahdi
Ta'ala farja shari'a.
ajjalallahu ta'ala farjahu sharif. Imamu Ali malaminsa shine annabi, kuma ilimin da annabi ke gwada masa sahabbai ba su su ɗauke.
Ai na.
Ya ce annabi ya kasance yana gwada masa kofofi na ilimi daidai 1000, kowane ƙofa kuma kofofi 1000 ke budewa. Wani sahabi zai abin nan bashi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sai sa idan wani abin nan mas'ala ta ilimi ta zo, sahabbai duka wurinsa suke komawa.
Haka ne.
Babu ilmin rasulillah. Halifa na biyu Umar yake cewa kada Allah kada ka bar ni a cikin wata matsala da ba Ali ba Abu Hassan.
Da ba na'am. Na'am.
Saboda idan matsalan ilimi ta zo in ba Abu Hassan mushkila,
To shikenan. Lamari ya lalace.
lamari ya lalace.
Haka ne.
To wayannan su ne mazahari na ismullahi azam. A nan malam mushkila zai soma, mushkila za ta soma.
Na'am.
Wane ne khalifan?
Ta.
A nan muhaqqiqai cikin tafsiri suka ce shine insanul kamil, cikakken mutum,
Na'am. Na'am. Wato mutum kammalalle kenan.
kammalallen mutum.
Na'am. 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 Na'am.
Shi wane ne wannan mutum? Shine Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Akan haka suka ce inni ja'ilun fil ardi khalifa da wa'allama Adam al-asma'a kulla, suka ce Muhammadu ake nufi sallallahu, ba Adam Abul bashar ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. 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 Haka ne.
Suka ce ba zai yi me mu fassara wannan aya da Adam ba.
Na'am.
A nan idan me yasa suka yi wannan magana? Sabili da aya ta ce wa'allama Adam al-asma'a kullaha, suka ce ba wani annabi da yake dukkan sunan nakin Allah,
Na'am. Na'am.
dukkan sunan asma'a kullaha tana gunsa sai Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Saboda Adam a cikin ruwayan da ta zo wurin Ahlul Bait, a makarantar Ahlul Bait, cewa an ba shi huɗu kawai ne a cikin sunan nakin Allah.
Na'am. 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 Wato huɗu kawai ya samu.
Huɗu kawai ya samu.
Na'am.
A cikin ruwayan sunna da na gai, kamar yadda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu yana cewa 27.
Na'am. Na'am.
Almuhim, duka dai an dace cewa ba ba shi dukkan sunan ba.
Na'am.
Sai sa arifi bai fasara wannan aya akan Adam Abul Bashar.
Na'am. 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 Wato dalili kenan.
Dalilinsa kenan.
Na'am. Na'am.
Na'am, dalilin ka karɓi ko baka yadda ba, wannan bayanin da suka yi kenan. Cewa wannan makami na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kawai ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne.
Me ke nuna muna cewa wannan makami na kawai mutum wanne yake mai ya kai matuka a cikin kamala?
Na'am.
Nan suke cewa saboda Annabi Adam ba ba shi dukkan sunan nakin Allah ba, kamar yadda zai zo.
Na'am. Haka.
A cikin madrasa Ahlul Bait suka ce huɗu aka basa.
Na'am.
Amma wannan yake ya tara dukkan sunan nakin Allah subhanahu wa ta'ala, shine kuma mazahari na Ismul Azam, shine Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Wannan zance la'alla Alusi yana ishara zuwa ga wannan zance.
Na'am.
Da farko dai Alusi da ya kai kan wannan aya, saboda na gaya maka wannan bayani ba abu ne da yake mai bayanin shi ƙarara ba, sai sa za ka ga sai su sa kafa dai sai su ja ɗaya.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Alusi da ya zo yana son me ya nuna cewa muna son dai mu dan muku ishara cewa wannan fa ba Adamun naku ba ne, kakan naku ba ne.
Na'am. Na'am.
Sai zo kan damirin rabbuka da Allah ce wa idh qala rabbuka a cikin me tafsirin Ruhul Ma'ani, tafsirin Ruhul Ma'ani, mujalladi na farko, juz'i na farko,
Na'am. Na'am. Na'am.
shafi na 295.
Na'am.
She zo kan wannan damiri rabbuka.
Na'am.
Me yasa Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ika? Alusi na so ya nuna ya ce ku sani fa abin da ya sai kawo damirin Muhammadu rabbuka, yani anta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangijinka ya kai annabi, saboda ya ce muku shine fa ba wani ba ne.
Sallallahu alaihi. Na'am. Ba wani ba ne. Na'am.
Inda ya ce wa iz qala Allahu lil mala'ika, ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai.
Wa iz qala rabbukum lil mala'ika, wa iz qulna lil mala'ika, kamar da ya ce cikin wani aya.
Na'am.
Amma nan sai ya ce wa iz qala rabbuka.
Haka ne.
Nan Alusi yake cewa wa kana fi tanwi'ihi wal khuruj min 'amihi ila khasihi ramzan ila anna al muqbil alayhi bil khitab lahu al-hazz al-a'zam wal qism al awfar min al jumlati al mukhbar biha, fa huwa sallallahu alayhi wa alihi ala al haqiqa al khalifati al a'zam fi al khaliqa wal Imam al muqaddam fi al ard was samawat al ula. Yace da Allah ya bar damirin antum kaza kaza, ya zo me ya kawo damirin rabbuka.
Na'am.
Me yasa wannan nau'a wannan yana zance ya zo me ya zo ya ce rabbuka?
Na'am.
Ya ce Allah ya bar zance kan mai abin da ya danganci halittu baki ɗaya ko mutane baki ɗaya, ya zo mai yana zance da Muhammad sallallahu alaihi wasallam min amihi ila khasihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce wannan nuni ne zuwa cewa wannan ake fuskantar shi da wannan zancen yana da rabo mai girma da abin da mai jumlan da za a ba da labari a kai.
Na'am. Na'am.
Ya ce saboda shi sallallahu alaihi wasallam akan hakika shi ne babban halifa
Alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu alaihi wasallam a cikin mai halittu, kuma shi ne limami abin kaddamarwa a sama da kasa duka, cikin kasa da sama duk baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kaji ya ce walaulahu, don ba don shi ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma khalaqa Adam aw ma khuliqa Adam, da ba halicci annabi Adam ba, bal wala da ba halicci kai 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 kowa ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Ci Adam Adam haka ne. Gasu nan ba. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya ce walillahi durru sayyidi Ibn Farid haithu yaqul.
Na'am. Na'am.
Wannan sharh al-Qaisari ala ta'iyatil Ibn al-Farid al-Kubra. A cikin wannan sharhi na Kaisari da bugun Darul Kutub al-Ilmiya, da Alusi ne na so ya nuna cewa ku sani fa, wancan Muhammad ake nufi, wancan Adamu ake nufi.
Ƙwarai da
Kaisari yake cewa cikin ta'iyyatihi a baiti na 629, ya ce: "Wa inni wa in kuntu ibnu Adamu suratan, fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati." Ya ce ka sani hakika ko da na kasance a zahiri dan Adamu a wannan duniyan namu, amma ka sani ni ne ubansa a can. A ma'ana, a duniyan ma'ana, ni ne uban Adam. Kamar da za mu zo mu yi bayani cewa dukkan khalifofin Allah khalifofin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, don ba wani manzo da ya hanshi khalifancinsa kai tsaye a gun Allah shi da wasitan ma'aiki Muhammad sallallahu Abu Zahara. Kowane manzo bai hanshi manzancinsa Kai tsaye ba, sai da wasitan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
kai tsaye ba. Haka ne.
In ka ji ma Allah ya ce: "Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan," shi da mai wasitan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa zahiri a sura, a jiki, a nama ne dan Adam ne.
Haka ne.
Amma a alamul ma'ana, duniyan ma'ana, aini ne ubansa.
Haka ne.
A nan kake fahimtan zancen Amirul Mu'minin salamullah alaihi da aka tambaye shi: "Anta afdal am Ibrahim?" Ya ce: "Ana afdal min Ibrahim." "Anta afdal am Musa?" Ya ce: "Ana afdal min Musa." "Anta afdal am Isa?" Ya ce: "Anta afdal am Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kai ne mafifici ko Muhammad? Ya ce: "Wai haka kai tunka, ana abdu bin abidi Muhammad."
Sallallahu alaihi
Ni bawa ne a cikin bayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Haka ne.
Bawa
daga cikin bayi.
Cikin bayi. Saboda dukkan abin da na samu shi ya tallafa mai.
Haka ne.
Salawatullahi wa salamu alaihi.
Alaihi.
Kaga wannan kawai Alusi yana son ya tabbatar da wannan haƙiƙa.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Hal ya kai inda yake cewa abin da yasa suke bayani cewa wannan khalifa shine mai insanul kamil, cikakken mutum. Ya ce: "Wa yufham min kalamil qaumi qaddasa Allahu ta'ala asrarahum." Alqaum, abin da yake nufi da nan urafa'u.
Na'am, haka ne.
أن المراد من الآية بيان الحكمة في الخلافة على أدق وجه وأكمله، فإنه قال جل شأنه. Yace abinda muke fahimta a cikin maganan manyan mutane urafa'u da bayanin hikima abinda ya danganci khilafa, Allah subhanahu wa ta'ala ya buwa ya girmama, abinda yake son ya faɗi, yake so ya gaya da mala'iku: "Uridu zuhura bi asma'i wa sifati walam yakmul dhalika bi khalqikum." Allah ce ina son in yi zuhuri da sunan nakina da siffofina. Wannan kuwa Maulana ku ban yayin zuhuri a cikinku, ina so yi tajalli. Ku kuwa mala'iku, a'a, ku ba mahalli ne da tajalli na ba. Fa inni a'lam ma la ta'lamu. Kaga wannan Allah subhanahu wa ta'ala don ya ce asma'i wa sifati, makhlukin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tajalli a cikinsa da dukkan sunan nakinsa da fusfofinsa shine Abu Zahra sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To kaga akan wannan, kaga shi arifi ba sai me ya fassara maka wannan wa allama Adam al asma kulla da Abul Bashar ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To wannan abinda mai Alusi mai Yake fada kenan.
Haka ne.
Don hal yana da yake cewa fa inni a'lam ma la ta'lamu li qusuri isti'dadikum wa nuqsani qabiliyatikum fala taslahuna li dhuhur jami' al-asma' li dhuhur jami' al-asma' wa sifat fikum fala tatimmu bikum ma'rifati. Yani idan ina son a sanni ku daga mala'iku ba a sani na.
Haka ne.
Wala yadhharu alaikum kanzi fala budda min izhari man tamma isti'daduhu wa kamulat qabiliyatuhu liyakuna majla li wa mir'ata li asma'i wa sifati wa madhharan li mutaqabilat fiya wa madhharan lima khafiya indi wa bi yasma' wa bi yubsir wa bi wa bi wa bi. Alusi yana son ya fada nan cewa ku mala'iku ba zan yi tajalli a cikinku ba. Kuma ba ku ba za ku ku doki me, ku ba za ku ku zama me madubi na sunan naki na ba. Abinda yake za in ana son a gani Allah, a ga ilimi na, a ga me rahma na, a ga me azaba na, ku mala'iku ba za ku yi wannan. In wannan zuhurin da zan yi a cikin wanne yake mai mutum da yake mai wani rana wani lokaci ka same shi yana da rahma in yana tare da mu'minai, in ya hadu da makiyan Allah ka same shi mai yana da kakkauran abin nan kamar Amirul Mu'minin salamullahi alaihi. Shi wannan da ni yake ji, da ni yake gani, dukkan harkansa mai da ni yake yi, maganansa ma mai magana na ne. Ku mala'iku ba za ku yi wannan ba. Wannan zancen Alusi kenan.
Alusi kenan.
Haka muka koma cikin tafsirin Jilani, Al-Ghaus Rabbani wal Imam Samadani Sidi Muhyiddin Abdulkadir Jilani. A cikin tafsirinsa juz'i na farko a cikin shafi na 91, shi ma dai zance da yake ya kusa da na Alusin ga yake inni a'lam min Adam alladhi huwa mazharu zati wa jami'a asma'i. Yani wannan Adam na san da yake shi wannan yake mai mazahari ne na mai na ni zati na na Allah da dukkan mai sunan naki na baki ɗaya.
To Allah shiga bata da yake yau karatun namu ya dan abun nan haka, da akwai ɗan hutu da zamu dan so mu tafi haka saboda abun.
To babu laifi.